Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a kicin ɗinmu na fa'ida, wato fa'ida ta kowa. To yau kuma za mu kawo tuwon shinkafa. Ah, tuwon shinkafa kuma? Eh, tuwon shinkafa yau shi za mu gabatar a kicin ɗin namu. In uwar gida za ta yi tuwon shinkafa, farar shinkafa ce. Wannan farar shinkafar da ake gani tamu ce ma 'yar Hausa. Bayan mun riga mun tsintsince ta, za mu wanke ta, watakila mu haɗa ma har da riga, saboda yawancin lokaci za mu ringa samun tsakuwa a ciki. Saboda haka za mu rege ta. Abin da ya sa na kawo wannan tuwon shinkafa da za mu yi a yau shine akwai mata da dama da zaka ji suna tambaya, ni idan na tuƙa tuwona sai ya ringa yin wani lagwai-lagwai ko kuma kafin da safe ya caɓe. To da akwai dalilai. Uwar gida, sai ki biyo ni domin ki ga yadda za mu yi tuwon shinkafa. Yadda dai kike yin naki haka za a yi wannan. To yanzu ga ruwanmu mun ɗora, da ike za ku ga ƙatuwar tukunya, tuwon gidana ne, don haka da shi zan nuna muku, da shi kuma za mu yi amfani idan lokaci ya yi, saboda gidana mutane takwas ne. Saboda haka wannan tukunyar da ita nake yin tuwo. To ku biyo ni ku ga yadda abin zai kasance. To alhamdulillahi, ga shinkafar mu mun wanke ta, mun rege ta sosai domin fitar da su kokos. Dama kun san irin wannan shinkafar tunda ta ce ta Hausa, sai an fitar da buntu da su kokos duk dai da kwanso da ake samu, to duk sai an fitar. To mun fitar, mun wanke ta, kuma kamar yadda na gaya muku mun ɗora ruwan mu. Bari mu gani idan ya tafasa sai mu zuba. To kamar yadda kuke gani da duhu, saboda haka ga ruwanmu nan yana tafasa. Za mu kawo shinkafar sai mu zuba ta a ciki. Dole irin wannan shinkafar sai an yi ƙoƙari an ga cewar ruwanta ya tafasa. Idan ruwan ya tafasa sannan za a zuba. Ko ɗumi kada a ce wai ai yayi ɗumi bari a zuba. To gaskiya tana da wani abu, idan dai dan ɗumi yayi kika zuba, to uwar gida ki tabbatar da cewar shinkafar ki za ta samu naƙasu, ko dai ta miki tsumburin burin, ko kuma dai ta zo ta miki irin wannan dahuwar da kike ganin cewar in kin yi ta, wato shinkafar ki ko kuma in ce tuwonki, idan kin yi zai zamana ya lalace kafin safiya, ko kuma ruwa yi mata yawa. To duk waɗannan abubuwan su ne za su kawo hakan ta faru. To yanzu dai ga shinkafar mu mun ɗora, za mu jira kuma lokacin da za ta dahu mu zo mu tuƙa. Wato alhamdulillahi, ga shinkafan mu nan, daga gani mun san ta dahu, ta yi lugub kuma babu sauran ruwa a ciki. Uwar gida, haka zaki dinga dubawa ki tabbatar shinkafar ki ta yi kuma babu ruwa. Yanzu za mu ci gaba da tuƙawa har ta murje ta yi laushi yadda ake so. Idan ma ba za ki iya ba uwar gida, ki iya sauke shinkafar ki ƙasa ko kuma tukunyar, sai ki sauke ta ƙasa ki riƙe ta da kyau yadda za ki iya tuƙawa. Bari mu ci gaba da murje ta. Ga tuwon mu nan mun murje shi ya murzu. Uwar gida, daga gani kin san tuwon nan ya tuƙu. Muna malmala shi domin mu kwashe a sa shi a inda za a ci. Kamar yadda na gaya muku, abinci ne na mutane takwas. To gashi kun ga ma haɗumame za mu samu. To wannan shine tuwon shinkafa. Kuma kamar yadda na gaya muku, tuwon shinkafa shi ana cin shi da miyoyi daban-daban. To idan masu kallon ba su manta ba, a kwanaki mun yi miyar yakuwa, to za mu iya ci da miyar yakuwa. Ina jin ina da ragowar ta a firij, bari in ɗauko in na ɗumama in sa ku ga yadda abin zai kasance.